To fa a yanzu haka dai 'yan bindigar da suka sace mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara sun yi iƙirarin cewar sai an ba su naira miliyan 900. Sannan 'yan bindigar da suka sace mahaifiyar Rarara sun kirawo waya inda suka ce suna matuƙar tausayinta a halin da take a ciki a hannunsu, sannan kuma sun tabbatar da cewar mahaifiyar ta mawaƙin na nan cikin ƙoshin lafiya, amma sun ƙara da jaddada cewa ba za su rage ko sisin kwabo ba daga cikin naira miliyan 900 kamar yadda suka ambata a baya. To dai sai har yanzu ana nan ana jiran ganin yaya za a kawo ƙarshen wannan kikikaka, sannan ta wace hanya ya dace a fito da wannan tsohuwa. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka bayyana ta. To shi ma nasa ɓangaren Dauda Kahutu Rarara ya roƙi al'ummar musulmi da su taimake shi su taya shi addu'ar Ubangiji Allah ya dawo mai da mahaifiyarsa cikin kwanciyar hankali. A nan ne 'yan arewa ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu inda suke mayar da martani da cewa a lokacin da rashin tsaro ya yi kamari a Najeriya, lokacin da 'yan ƙungiyar TikTok suka ƙirƙiri wani shiri mai suna Arewa Mu Farka, suna tsaka da yin kamfen domin an karar da shugaban ƙasar Najeriya cewa matsalar tsaro ta yi yawa a Najeriya. Shi kuma a lokacin ya buga sabuwar waƙa inda yake cewa Arewa na godiya domin tsaro ya samu a ko'ina, lamarin da ya hargitsa 'yan TikTok ɗin. A yanzu haka dai 'yan TikTok na ci gaba da murna dangane da wannan abu da ya faru da mawaƙin Dauda Kahutu Rarara. Sai dai a gefe guda waɗansu na ci gaba da jajanta masa dangane da wannan ibtila'in. Mu ma a namu ɓangaren muna addu'ar Ubangiji Allah ya kuɓutar da ita, ya dawo da ita cikin iyalansa lafiya, amin summa amin.